Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Don Allah tsaya ka ji maganar gwamnan jihar Katsina, Umar Dikko Radda. Al'umma baki ɗaya, cece ku ce ta barke akan wannan maganar. Kamar da aka saba, idan mutum ya kawo sabon update, sa fara zage-zage, ya kawo wasu abubuwa makamancin haka. Gwamna na magana kai ne akan sana'a, har ya kawo example da Mangal da kuma sauran mutanen. Amma ku tsala, ku tsaya ku saurari maganar da ya faɗa, ku fahimci shi me yake nufi. Ba wai ya ci kada yi boko ba ne kuma kada a yi depend aikin gwamnati ba ne, but ya ce sana'a yana da muhimmanci sosai. Sai idan ka ci za ka tsaya ka depend ka, which means aikin gwamnati, which is salary earner, wallahi ba ka yi labari ba. Amma tsaya ka ji. Bismillah, gwamna.
Alhaji Ɗahiru Barau Mangal yana da kamfanin siminti, yana da na taki, yana da na shinkafa, yana da investment kala-kala, yana da jirgin sama. Duk inda ake zuwa ya samo ma ɗan shi aiki, zai iya zuwa ya samo ma ɗan shi aiki. Yau yana da masu PhD, yana da masu masters, yana da masu digiri, wa da yana aikin gwamnati. Dukkan su business suke. Dan aikin gwamnati ne, in kana yin shi, bauta ce za ka yi ta shekara 30, irin taya mai ya zo kai ta mawalki cewa za ka aje aiki. Lokacin da Allah ya jarabce ni da shiga siyasa, tun da na tashi aikin albashi nake, da na shiga siyasa ma na zama ciyaman na karamar hukuma, aikin albashi nake. Da da mota ta yi tutsu da mu ta sauke mu, ranar nan sai na fara tunani, ni yanzu ya zan yi surviving? Duk rayuwa ta albashi nake, ta ina zan fara? Ga kuma mata da yara na fara. A lokacin da je na kafa kamfani, na yi ta yawo Abuja, bani wannan ofis, bani wannan ofis, in samu kwangila yau, gobe ya rasa. Sai na fahimci cewa duk aikin da na yi baya wahalar banza na sha, saboda aiki ɗaya in na same shi ina iya samun albashi na shekara 2 ko shekara 3. Kuma daga lokacin ne ma kaina alƙawari, aiki ne in je in yi wani ya bani kuɗi, ƙarshen wata na gama. Wannan ma aikin na siyasa ne na ƙur'ani, sai dai in je a jefa mana, in na ci in zama, amma ba da in je ina aiki ba in tashi ƙarfe 7 ko 8 wani ya biya ni albashi. Kuma wallahi ba na fatan ɗana ya gama makaranta ya wani aiki.